المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على المنملات، غافر الذنب والزلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخطرات زحفا زحفا، وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan gari mai albarka, garin Alkammu, garin Umaru Alkammu, wanda wannan gari yana da tarihi sosai a cikin wannan gari namu na birnin Sokoto. Muna addu'a 'yan Alkammu, Allah ka suburbuɗa muku albarka, Allah ya ba ku ikon yin aiki ga wannan tarihi da garin ya bari. Alaramma na kaja wata aya kuma cikinta za mu tahiya mu yawo. Allah madaukakin sarki ya haɗa muna a cikin Alkur'ani cewa lallai kowace rayuwa za a cimma lokacin da za ta zamowa waton tarihi. Kowace rai Allah madaukakin sarki ya jingine ta da mutuwa. Taron mu nan shekara 50 da attahe, insha Allah ko da mutum bai mutu ba dai, to insha Allah ya fara ganin alamun tahiya. Mai wani littafi shi na cewa waqa'u shawa'ibi shayyab waddaharu bin nasi kullab, in dana yawman li shahasin fa fi gadin yataqallab. Musibin zamani suna iya sa mutum ya canza daga yanayin da yake ciki na ƙurciya na samartaka zuwa ga yanayin tashi na tsufa. Muna addu'a Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Don haka ɗan Adamu zai mutu. Idan ɗan Adamu ya mutu, za a ɗauko shi a kawo shi a cikin kabari. Idan an sanya shi a cikin kabari, za a yi masa tambaya guda huɗu. Tambaya ta farko za a ce masa man rabbuka. Tambaya ta biyu kuma a ce masa wa madinuka. Tambaya ta uku kuma za a ce masa wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'ista ilayka. Tambaya ta huɗu, ma za kunta taqra'u fi dunya. Waɗannan tambayoyi guda huɗu nassin hadisi ya tabbatar da su, hadisi ingantacce. Kowane bawa ya shirya za a yi mai wannan tambaya. Allah ka ba mu ikon amsa tambaya. Ya ku bayin Allah, lalle za a mutu. Babu wanda zai musun cewa ba zai mutu ba, domin Alkur'ani ya faɗi cewa za a mutu. Kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ثم إلينا ترجعون.
Wannan kullu kulliya ta ba kullu juz'iyya ba ko wani zatiya ko a'a, waga kulliya ce gaba ɗai. Allah madaukakin sarki ya ce kowace rayuwa lallai za ta dandani mutuwa. Allah ya ce kuma ku kare duk abin da kuke yi, ku dawo a maishe ku zuwa gare mu. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Su ma karan kansu masu jayayya da annabawa, Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya dawwama ba ga wani mutum gabanin ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Afa in mitta, shin wai yanzu annabi in Allah ya maka rasuwa, fahumul khalidun, shin su za su dawwama ne? Saɓani na farko da aka fara yi a duniya shine annabi Allah ya masa rasuwa ko bai masa rasuwa ba. Ana cikin wannan saɓani, sayyidina Abubakar a lokacin da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya kawo a cikin Zadul Ma'ad fi Hadil Khairil Ibad, lokacin da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallama jin dama na rashin lahiya, sayyidina Abubakar shi na da matattaki guda uku. Guda ana ce mata Ummu Ruman, guda ana ce mata Qutayla bintu Abdul Uzza, guda ana ce mata Asma'u bintu Umaysin. Waɗannan matattaki na sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar to ba gari guda suke ba, suna da wuri daban-daban. To lokacin da Allah madaukakin sarki ya sa manzon Allah ya ji dama.
Sai Abubakar As-Siddiq al-Akbar sai ya daga daga gidansa, sai ya je wajen matarsa guda. Daga wanda yayi, ko da yake tahiya sai ya ji bai samu natsuwa ba, sai sake dawowa. Dawowa da yayi, sai ya ji lallai ya kamata shi isa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin shi shiga yanayin jikinsa. Ko da ya zo, Allah maɗaukakin sarki ya sa manzon Allah ya koma a wajen Allah. A daidai wannan lokaci Sayyidina Abubakar sai ya shigo gidan ɗakin na Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa sallallahu ala zawjiha. Da ya zo a wajenta, sai dai ya ga tasa wani zane ta lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama da zane mai zane. Sai Sayyidina Abubakar kawai ya zo sai ya jaye wannan zane, sai ya taba hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji jijiya sai ba ta bugawa. Ya aza kunninsa a ƙirjin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ji shedarsa ba ta bugawa. Sai ya tabbatar da lalle wannan mutuwa lalle ita ce Allah madaukakin sarki yake ce ma kowace rayuwa za ta dandane mutuwa. Sai Abubakar As-Siddiq al-Akbar kabba ala Rasulullah, sai ya kihe ga manzo sallallahu alaihi wasallam, fashammahu, sai ya sumbunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya sumbunci manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abubakar ya ce lalle Allah bai zai tara ma mutuwa guda biyu ba, domin cikin Suratul Baqara Allah ya ba mu labarin akwai wanda suka yi mutuwa guda biyu. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Fa qul nadribuhu bi ba'dha kadhalika yuhi.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تهتدون.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut.
ألم تر إلى الذين أخرجوا ألم تر إلى الذين أخرجوا ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Kharaju min diyarihim. Fa qala lahum Allahu mutu. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara akwai mutanen da ɗaya daga cikin su guda ya kashe wanda zai gada. Bayan ya kashe shi, sai aka ɗauki wannan gawa ana tunkuɗe ɗaya ne da ita a cikin gidaje. Wanga ya ɗauka ya ɗaza ta nan, wanga ya ɗauka ya ɗaza ta nan. Allah ya ce wa iz qataltum nafsan, tunama al'umma ka lokacin da kuka kashe wata rai, fadara'atun fiha, sai kuka kama tunkuɗe ɗaya ne da ita, wanga ya ɗauke ta ya kawo ta nan. Wan Allah ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, lalle Ubangiji zai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce ku bugi wannan gawa da sashen halittar wannan shanuwa. Wasu malaman tafsiri kamar Malam Abdullahi a cikin Diya'ut Tawil fi Ma'anat Tanzil ya ce an ɗibi harshen wannan nagge aka buki wannan gawa, sai ya miƙe tsaye sai ce da mi inda fulanu, jini na yana wajen wani, sai ya ayyana wannan da ya kashe shi. Malaman fikihu suka ce idan ka kashe wanda za ka gado, to haramun naka gade shi, amma za ka gade shi akan diya, ma'ana za ka biya diya ce ka tarayya cikin amsar diya, amma ba za ka yi tarayya cikin amsar kuɗin gadonsa ba. To bayan wannan kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin wasu waɗanda suka fita sun hisu dubu dubbai, kuma Allah ya ce ku mutu, suka mutu, sai Allah ya tayar da su. A wata aya Allah ya ba mu labarin kissar Uzairu mai dan jaki, aw kallazi marra ala qarya, kenan akwai wanda suka mutu sannan Allah ya tayar da su. To sai Sayyidina Abubakar ya ce Allah ba zai tara maka mutuwa biyu ba, lalle mutuwan nan da Allah ya ce za a mutu ita ce Allah ya ma rasuwa. Shi as-sabani na farko akai da aka yi a duniya, shin Allah ya wa manzon Allah rasuwa ko Allah bai wa manzon Allah rasuwa ba? Sai Sayyidina Abubakar da ya tabbatar da manzon Allah ya rasu, sai ya zo masallaci. Ko da ya zo masallaci, Sayyidina Umar ya sa takobi ya zware, ya sa duk sahabbai cikin masallaci ya ruhe, ya ce kwacce annabi ya rasu zai ɗebe mai kai. Sai ga Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci, sai ce ya zauna, sai ya ƙyale shi, ya zauna sai ya ƙyale, sai da ya sau ya hau mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya yi huduba, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abada. Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda ke bauta ma Annabi Muhammadu, to Allah ya faɗa muku a gaya muku yau Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Don haka wanda ke bauta ma Allah, Allah raye ne baya mutuwa har abada. Sai Sayyidina Abubakar ya ja wata aya cikin Suratu Ali Imran inda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadu illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Afa in mata wa man yanqalib ala aqibaihi wa sayajzillahu shakirin. Sayyidina Abubakar sai karanta wannan aya, wa ma Muhammadu, Annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa rasulun, face manzo ne na Allah. Kad khalat min qablihi rusul, Lallai manzanni sun gabata, sun wuce gabaninsa. Afa in mata, yanzu idan Allah ya wa annabi rasuwa, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, juyawa za ku yi da dogadogan ku, ku ba addini don annabi bai da rai? Annabi ake wa addini? Sai dai sayyidina Abubakar yake ci gaba da ayat, sai yake cewa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya akan kawahunsa don ya ba addini don annabi ya rasu, to ba zai cutar da Allah kowa da komai ba. Wasa yajzillahu shakirin, da sannu Allah yana saka kama masu godiya. Sayyidina Abubakar yana faɗin wannan aya, sai sahabban da suke cikin masallaci sai suka ɗauki wannan sauti suka ci gaba da karanta wa ma Muhammadu illa rasul. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, a cikin littafin Muwadda wanda Ibn Abdul Barr yayi sharhi Tamhid at-Tamhid, cewa yayi Nana Hafsa diyar Sayyidina Umar bata yadda da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai da taji an ɗauko diga, ana ɗaukar tebur, ana zuba ƙasa, ana daddale Muhammadu Rasulullahi, sannan ta yadda da lalle cewa manzon Allah, Allah ya masa rasuwa. To wannan shine saɓani na farko da aka yi a duniya, shin Allah ya wa manzon Allah rasuwa ko Allah bai wa manzon Allah rasuwa ba? Sai suka tabbatar da rasuwan nan bisa ga kawo nasi. Don haka idan za ku jayayya, ya ku yan gardama kaddararru, idan har gardama ta hada ku da kai da wani, to jayayyan nan kuma da marji'in jayayyan nan zuwa ga nassi na Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabani na biyu da aka yi, shin wai ina ya kamata a wa manzo sallallahu alaihi wasallam kabari? Sai dai Sayyidina Abubakar ya kawo hadisi na cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi duk annabin da ya rasu ba a daga gawa ce daga inda ya rasu a kai shi wani wuri, inda ya mutu na aka turbuɗe shi. Har ya kawo kissan da Nana Aisha take cewa ta yi mafarkin tamraru guda uku sun fada a ɗakinta, wanda Imam Malik ya kawo hadisin cikin Muwadda. Sayyidina Abubakar bai fassara wannan mafarki ba sai da Allah ya wa annabi rasuwa aka turbuɗe shi a nan ɗakinta. Sai ɗaya manzon Allah, sai Sayyidina Abubakar ya ce to mafarkin nan da ke taɓa yi tamraru uku sun faɗo gidanki, ga tamraro guda nan shine Muhammadu Rasulullahi, tamraru biyu na nan ce. Lokacin da Allah ya wa Sayyidina Abubakar rasuwa, sai aka kawo shi daidai wannan inda manzon Allah yake, tsakankaninsa zuwa su akwai kamu ɗaya, sai aka turbuɗe Sayyidina Abubakar. Sai na Aisha ta gano tamraro uku kenan manzon Allah ne da Abubakar, to wane ne na uku? Tana nan tana addu'a Allah ya karɓi rayuwarta a turbuɗe ta kusa da mijinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da babanta Sayyidina Abubakar. Sai ga Umar ya rubuta wasiƙa shina roƙon alhurma ga Nana Aisha, idan Allah ya masa rasuwa a turbuɗe shi kusa ga manzon Allah mai gidansa da Abubakar abokinsa. Sai tana jiran ya ta mutu, yana jiran ya mutu, sai Allah madaukakin sarki ya kaddara a ƙarƙashin wani dan Shi'a, Allah ya ɗebe mai albarka ya ƙara ma ƙasa nauyi, Abu Lu'lu'ata al-Majusi al-Yahudi, shi ya soka ma Umar bin Khattab mashi a bakin makoshinsa a kusan sallar asuba. Wasu malamai suna cewa an yi kamar yadda shi Ibn Kasir ya kawo cikin Bidaya, wasu malamai suna ganin cewa an kashe shi yana ba da sallah, wasu suka ce a'a ya sallama sallah, amma dai a cikin sallah ne abin ya faru cikin masallaci. To sai aka ɗauko Umar, Sayyidina Umar, aka kawo a nan kamar kenan tabaru uku suna nan ɗakin Nana Aisha, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahibaihi Abubakar As-Siddiq al-Akbar da Umar al-Faruq al-Fasil bain al-haqqi wal batil. Sabani na uku da aka yi, wa ya kamata su wa manzon Allah wanka? Sai Sayyidina Abubakar ya kawo cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma iyalinsa inda yana yi wa in Allah masa rasuwa su yi masa wanka. To mafi yawa mata, mace tana da wato ɗan sililin zuciya, to sai aka gabatar da wasu dangi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Albani ya kawo guda biyar da shi da Usaimin a cikin Kitabul Janaiz. Aka gabatar da waɗannan guda biyar dangin manzo sallallahu alaihi wasallama suka yi masa wanka. Sabani na huɗu, ya ya kamata a wa manzon Allah wanka? Nujarridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama nujarridu mautana amla? Za mu tube manzon Allah a tsirara ko a'a ba za a tsirara ba, za mu yi mai wanka da tufafinsa? Suna cikin wannan maganganu, fa alqallahu alaihim an-naw, sai Allah ya kada musu bacci gaba ɗaya. Wannan baccin da Allah ya kada musu, sai ko wani daga cikin su yayi mafalki, kar ku tube manzon Allah ku yi masa wanka da tufafinsa, kar ku tube manzon Allah ku yi masa wanka da tufafinsa. Mutum na farko wanda ya fara dagawa ya cice yayi maholki, an ce ka awa annabi wanka a tsirara, a ɗebe tuwahi, ka a ɗebe, a yi masa wanka da tufafinsa. Wani ya ce shi ma ya irin wannan maholki, wani ya ce shi ma ya irin wannan maholki, dukkanin suka yi ittifaqi sun yi irin wannan maholki. To nan Imamu Albani da ya kawo cewa ya fakallamahum mukallimun min nahiyatil bait, sai mai magana ya yi musu magana a gehen daki. To wannan kaga maganganu ne na malamai, wasu suna cewa ai babu wahayi tunda makallamahum mukallimun min nahiyatil bait, ba a cewa mala'iki ne, domin Allah ya doke wahayi tunda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya doke ta. Ya ku bayin Allah, saɓani na biyar da aka yi, wani kabari ya kamata a wa manzon Allah ya kabari? Shin za a yi masa kabarin lahadu ko za a yi masa kabarin shakku? Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce allahadu lana wa shaqqu li ghairina. Kabarin lahadu shine namu mu musulmi, kabarin shakku shine na wasu mu. To da ƙarshe dai abin da nake so in cimma nan shine Tun da dai Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, babu ɗan Najeriya wanda Allah zai bari. Wallahi sai kowa ya mutu. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya ga wani aiki ne yake wa Allah wanda Allah maɗaukakin sarki yake so, sai ya yi ƙoƙari ya kyautar da niyya, Allah ya karɓa. Kowa ya diba ya ga wani aiki ne yake yi wanda bai da kyau, ya yi ƙoƙari ya bar wannan aiki domin ya samu kyakkyawan makoma a ran tashin alkiyama. Idan mutum ya mutu, za a ɗauko gawa a kai ta makabarta. Mai muƙama yana cewa hunaka aljismu mamdudan liyasta'kilahu dudu ila an yankhira al'udu wa min ba'du fala budda siratun jisruhu mudda ala nari liman am. Duk wanda aka ɗauke shi aka kaɗa shi kabari, to an kai shi kabari ne ɗayan biyu: ko dai in bai raga ma Allah ba, tsutsotsi su fashe cikinsa, su fashe kwakwalwarsa, su zama su ne a abincinsa. Allah ya kare mu. Bayan an kai mutum kabari, zai amsa tambayoyi guda huɗu. Mala'iku da za su yin tambaya, Munkarun da Nakiri, suna da shadidar intihar, suna da tsananin tsawa, kamar yadda Malam Abdullahi Gwandu ya kawo cikin littafin Sabil Ahli Isra'il al-Fala. Dole ka ba da amsar tambaya. Ba wani mutum wanda Allah madaukakin sarki ba zai tambaya ba. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Don haka tambayan nan da za a yi, mala'iku na za su yin tambaya. Don haka ba har ka dan uwanka ba, dan Najeriya ba kai cewa mala'iki na. Kuma Malam Abdullahi ya ce kulkin da suka ɗauka su buga ma munafiki, wannan kulkin law duriba biha jabalun lasara turaban, da an buga ma duci da shi, da dutsen ya narke saboda girman kulkin. Allah ya kare mu. To in an zo kabari, za a tambayi ka mi ka aikata a duniya, wane ne annabinka, wane ne addininka, menene addininka, ina ne kike kaza. Ai ma tambaya. Bayan an kare, so da ƙarshe kuma sai a maka tambaya ta biyu, sai a ce ma za kunta taqra'u fi dunya, mi ka kasance kana karatu a duniya? Yanzu abin ban mamaki, gaba ɗaya ko ina an lalace. Za a ga yanzu kanawan ga saboda sun muna gaba ɗaya yawo suka ta yi da mu, duk ɗiyan mu sun lalace, yan kallon kasusuwa. Allah ka shiga da al'umma. Sai ga mutum ya dawo islamiyya, kaga yayi muyi, ya koma gehe gaba ɗaya, shina da waya tsunguzawa ɗaya kai yana kallon labari na, kuma labarin ga yake karewa, ka san ƙarya ce, ƙarya ce alaji. Allah ka shirya da al'ummar mu. To daga nan wa jama'a za a ce ukutun ma amilta fi dari duniya min alkhairi wa shar, rubuta abin da ka aikata a cikin gidan duniya na alkhairi ko na sharri. Fa yaqulu al-insan, sai mutum ya ce fa bi ayyi shay'in aktubu, da me zan rubutawa? Laysa li qalamun wala qidadun wala mirdat, banda takarda, banda biro, banda taddawa. Sai mala'iki ya ce asba'uka qalamuka, yatsunka shine watan bironka, wariquka midaduka, miyonka ita ce taddawarka, iqdamin ka da fika summa katub, yankuli kawaninka ka rubuta aikinka. Dan Adamu zai rubuta ayyukan alkhairi, ya rubuta aikin alkhairi, ya rubuta sharri. Sai mala'iki ya tambaye sa, misa baka rubuta aikin da kai na sharri? Sai ya ce inni astahi min Allah, ina jin kunya Allah. Sai ya ce to misa ka saba masa baka ji kunyar sa ba? Rubuta aiki na alkhairi ko na sharri. Dan Adamu zai rubuta wannan aiki, in ya kare sai mala'ikin nan ya nade takarda. Allah na ba mu labari wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Me zai faruwa?
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kullu insanin, ko wani mutum, alzamnahu ta'idahu fi unuqihi, za mu daura masa takardarsa ga wuyansa, wa nukhriju lahu, mu fito da shi da takardar a cikin kabari, yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. Allah ya ce kitaban yalqahu manshura, takarda ce wadda zai haɗuwa gaba ɗaya za a watso mai ita daga sama. To bayan an watso takarda fa ana gudu za a watso takardu. In aka watso takardu, wani takarda ce fara da wani rubutu, Allah ka sa mu samu, wani takarda baki da bakin rubutu, wallahi ba a canzawa, ba ka taɓe takardar wani alhali ga ta an yi adireshin ɗinka baki ne. To Allah madaukakin sarki sai ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafinka yau ka isa ka wakan kai hisabi. Wallahi ka taho ban fara komai wallahi. Don Allah ka bari ko minti 10 ya ƙara. Don Allah ku ce bani minti 10 in dan ƙara, don Allah in ci gaba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Allahu akbar. La ilaha illa Allahu akbar.